Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurari, ana muku fata alheri kamar da ku gani cikin wannan bidiyo. Idan farko ne zuwan wannan channel mai albarka Media TV, kamar da subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da biyar da kuke mana a kowane lokaci. A jiya ne 19 ga watan Maris shekara ta 2023 inda an kai gasa kokowa ta ƙasashen Afirka, inda Nijar ta sami nasarar lashe wannan gasa da ta sami medayi guda uku. A wannan wasa da aka yi a ƙasar Nijar ne aka yi ta, babban birnin Yamai na ƙasar Nijar, inda 'yan kokowar Nijar suka yi nasarar lashe wannan kofi na kokowa da aka yi ta ƙasashe na Afirka, wanda Nijar ta kafa tarihi wajen samun medayi guda uku. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi jinjina ga wannan 'yan kokowa namu na ƙasar Nijar da yaba musu da wannan nasara da suka samu. Fata alheri zuwa gare ku, mun gode da biyar da kuke muna a kowane lokaci. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Kasance tare mu a kowane lokaci. Idan wannan bidiyo da muka saka muku ya ƙayatar da ku, ku rubuta mana ra'ayinku a ƙasan comment, kuma ku sharing ɗin wannan bidiyo a sauran 'yan uwa al'umma su saurara. Fata alheri zuwa gare ku, mun gode, mun gode. Allah ya ba wannan 'yan kokowa namu nasara akan jajircewa da suka yi wajen samun ma ƙasan mu suna ga wannan kwambala da an kai ta kokowa wajen ƙasa 15 sun kai kokowa a ƙasar mu ta Nijar, inda ƙasar mu ta Nijar ita ce zamo zakara a cikin wannan kokowa da aka yi ta cin kofin na Afirka na kokowa sai da yawo. Fata alheri zuwa ga ku, mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Kasance tare mu a bidiyo na gaba insha Allah. Duk lokacin da mun ka sami wani labari, cikakken labari daga ƙasar mu ta Nijar wanda za mu isa muku da shi, ku kasance tare mu, za mu isa muku wannan saƙon. Fata alheri zuwa gare ku.